Ga Ummi a zaune, ban ni a matsayina na Hadiza ban ba wa Ummi miliyan 5 ba. Sannan saboda na ga yana ta yawo a social media an ce Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5. Ba haka ba, kuma gashi nan tana tare da ni za ta yi bayani.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babu wani ɗan Kannywood da ya ban gida ko kuma mota. Asiri ya toni yanzu yanzu. Jaruma Ummi Nuhu ta fito ta bayyana cewa abubuwan da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta ƙarya ne. Ana bayyana cewa Naziru ya ba ta miliyan 5, Hadiza Gabon ta ba ta miliyan 5, an ba ta gida kuma an ba ta mota. A yanzu haka ta bayyana cewa duka waɗannan maganganun ba gaskiya ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakken bidiyon nata tare da Hadiza Gabon, inda mutane da yawa suka fito suna ta maganganu a kai. Mutane da yawa sun ta yaɗawa a kafofin sada zumunta cewa an ba wa jaruma Ummi Nuhu gida tare da mota. To a yanzu haka ta bayyana cewa wani maganganun da ake watsawa ba gaskiya ba ne ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, sannan ku saurari bidiyon nata ku ji abin da ta bayyana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana, jaruma Ummi Nuhu ta fito ta ƙaryata maganganun da ake a kafofin sada zumunta na cewa an ba ta gida kuma an ba ta mota. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ta yaɗa labarin, haka zalika ana bayyana cewa Ali Nuhu ya ba ta mota, haka zalika Naziru Sarkin Waƙa da Rarara sun mata kyautar maƙudan kuɗaɗe, haka zalika ita ma Hadiza Gabon ta ba ta miliyan 5. To duk wannan labarin ta fito ta bayyana cewa ba gaskiya ba ne ba, babu wanda ya bata waɗannan abubuwa, amma dai an taimaka mata, musamman jaruman matan Kannywood na yanzu masu tashi. A yanzu haka ga wannan bidiyon ka saurara domin ka ji abin da ya faru. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, za ku ga na yi bidiyo wanda misali ban saba ba. Na farko tukuna ina so in yi godiya ga mutane waɗanda suka kalli program ɗinmu, interview ɗina da Ummi. Sannan kuma ina so in gaya wa mutane cewa ga Ummi a zaune, ban ni a matsayina na Hadiza ban ba wa Ummi miliyan 5 ba. Sannan saboda na ga yana ta yawo a social media an ce Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5. Ba haka ba, kuma gashi nan tana tare da ni za ta yi bayani. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To, gaskiya Hadiza bata bani miliyan 5 ba. Bani miliyan 5 ba, amma ta bani miliyan 1000 ma. Abin da yasa na ce ta bani miliyan 1000, because ta bani dama. Ta bani daman da na cire abubuwa da yawa cikin zuciya na da zan iya yi ko da yake damuna. Kin gane, na sharing ɗin shi da ku mutane a duniya, kuma kuka goya min baya, kuka yi supporting ɗina. To shi kaɗai ma arziki ne. Ba ma Hadiza kaɗai ba, akwai mutane da yawa a cikin Kannywood aka ce Rarara ya ba su, ya bani miliyan kaza, Naziru Ahmed ya bani miliyan kaza, ya
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda jaruma Ummi Nuhu ta fito ta bayyana dukkan abubuwan da suka faru. Haka zalika ita ma Hadiza Gabon ta fito ta bayyana irin maganganun da ake ta yawo da su a kafofin sada zumunta akan irin kyaututtukan da aka yi mata, kuma alhalin ba a yi mata ba. A yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan lamari. Haka zalika duk 'yan masana'antar Kannywood a yanzu haka jikinsu ya sanyi dangane da wannan labarin da jaruma Ummi Nuhu ta bayan na labarin rayuwarta, inda a yanzu haka matan Kannywood da dama sun shiga yanayin su sakamakon yadda suka ji labarin yadda tsohuwar jaruma ya kasance. Domin a kwanakin baya idan ba za ka manta ba, ko kuma mu ce a shekarun baya, ita ma wannan jaruma ta yi suna. Haka zalika ita ma ta mallaki duk wani abin duniya da ake riƙewa, amma a halin yanzu babu. Hakan ne ya sa a yanzu haka aka yi nasiha ga matan Kannywood akan cewa su bi duniya a sannu, domin su ma kafin su an yi wasu sun wuce, to su ma lokacinsu yana nan da za a wuce a daina yayinsu. To ya kamata su nutsu su san abin da za su yi. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa ka ji gaskiyar magana dangane da wannan lamari na cewa an yi wa jaruma Ummi Nuhu kyaututtuka da dama, inda wasu da yawa suke bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka wasu daga cikin manyan Kannywood su yi mata kyaututtuka waɗanda a yanzu haka za ta ji daɗi. To kai a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa ƙarshen mai kyau. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labari da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.